أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 3 ga watan Safar shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 20 ga watan tara miladiya ta 2020. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyyur Rahman Mubarakfuri. Mun da kuma magana akan yaƙin Uhudu da kuma irin yadda aka samu gwagwarmaya tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafiran garin Makka. Wanda mun zo mun yi magana akan gaba ƙarshe da muka tsaya shine inda malami ya tabbatar mana cewa mushrikan garin Makka sun ga hazima. Hazima shine sun ga ƙasƙanci da kuma cin nasara a kansu ƙarara. Da haka an tarwatsa su, sun juya da baya, sun dinga guduwa. Wannan yasa suna zubar da dukiyoyinsu da makamansu da kayansu, sahabban da suke ƙasa kuma sai suke bi suna kwashewa. Wannan dalilin yasa su sahabban da suke kan dutse, wanda suke ƙarƙashin jagorancin Jubair, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce duk abin da zai faru su zauna a kan inda suke kar su sauko. Abdullahi ibn Jubair ya ja musu kunne cewa Annabi ya ce mana kar mu sauka. To amma Allah madaukakin sarki abin da ya tsara shine zai faru. Wannan mutane za mu ji irin tsallake maganar Annabi da suka yi da kuma abin da ya biyo musu baya. Wannan ka'ida ce, sunna ce ta rayuwa. Duk wanda ya saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa, Annabi ya ce ka yi, idan kai za ka rabauta, in ka ƙi kuma za ka sha wahala. Annabi ya ce kar ka yi, sai ka je ka yi, to za ka sha wahala. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah yake cewa su yi hankali fa, su yi hankali. Wayannan mutanen wadda suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba su daina ba saba umarnin Annabi ba, fitina za ta riske su ba da daɗewa ba, ko kuma wata azaba mai raɗaɗin gaske da same su. Don haka saba umarnin Annabi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To su wayannan mutanen, duk abin da musulmai za mu ji a yau, abin da musulmai suka fada na firgici da tashin hankali da kuma wanda aka kashe, su wannan wanda suka tsallake magana Annabi su suka jefa mutane cikin wannan halin. Amma Allah madaukakin sarki abin da ya tsara shine zai faru. Allah ya tsara za a kashe wasu, amma sanadi shine sakowar wayannan wadda za su sako daga kan dutsen. Za mu tashi da malam yake cewa ghilqatur rumat alfazi'a. Malam ce ruɗewar maharban da suke sama, ruɗewa ta zo musu fau ɗaya, ruɗewa ta zo musu a lokaci ɗaya. Sun ga an kashe mutane, an kashe kafirai, ana ta ɗiban ganima. Kawai sai suka ruɗe a lokaci ɗaya, kawai suka sako suka ce su ma ba za a tara ganima da su. To ashe wannan sakowar fitina za ta zama. Malam ce wa bainama kana al-jaysh al-islami as-saghir, a lokacin da tawagar sojojin musulmai wanda yake ɗan ƙaramin mayaƙa ne, ɗan ƙaramin tawagar sojoji ne, ba masu yawa sosai ba, yusajjilu marratan ukhra nasran sahiqan. Ma ya ce gashi yanzu ma suna irga wata nasara mai yalwa karo na biyu bayan abin da ya faru a Badar. Gashi yanzu ma Allah sarki yana ƙara nuna wa kafirai cewa musulmai ne fa suke yin addinin gaskiya kuma su za su yi nasara. Ana kan wannan mushrikai sun riga sun karaya, sun tsorata, har sun ba da gari sun tabbatar da cewa Irin abin da ya faru da mu a Badar, da alama cewa abin da zai faru a Uhudun nan sai ya fi na Badar tsanani. Inda a ce wannan abin ya wanzu har ƙarshen yaƙin, to shikenan kafirai sun riga sun kaskantu, babu wani yaƙi da za su sake fitowa domin su tare musulmai. Ala ahli Makka, ma ce mu tawagar garin Makka suna fuskantar, suna ɗiban kashinsu a hannunsu, suna fuskantar kashi, suna ganin yadda ake lallasa su. Lam yakun aqalla raw'atan min an-nasr alladhi iktasabu yawm Badr. Malaka abin da suke gani a filin Uhud yana faruwa, ba za ka ce wai yana mafi ƙarancin kyawun nasara da musulmai ke samu ƙasar na Badar ba. Wato abin da malai yake nufi shine da irin nasarar da musulmai suka samu a Badar, idan ka kwatanta da irin abin da suke gani a Uhudu, to ba za ka ce wai ta Uhudu ta fi ta Badar kankanci ba, ko kuma nasarar Badar ta fi ta Uhudu kaskanci ba. Ka iya cewa kamar nasarar da ta faru a Badar irin ta ce exactly take so ta faru ma a Uhudu. In ku da wannan abin ya tabbatu a kansu har ƙarshen yaƙi, kaga da ƙarya su ta riga ta ƙare kuma. Mutum da kuke faɗa da shi a karan farko ya baka kashi zuwa matakin ƙarshe, sai ka je ka gama shiri, kake ganin cewa yanzu kam sai na kwata wa kaina yanci, sai ya zo ya sake maka irin dukan da ya ma fi na baya. Kaga yanzu aka ce ma ka je ka tare shi, zaka ce a yanzu na tabbatar da wani ya riga ya fi ƙarfi na. Amma waqa'atin aghlabiyatu fasilatul umat ghilzatan, malaci sai aka samu wani rudewa, wannan rudewan ta ci nasara cikin ɓangaren mayaƙan da suke sama maharba. Rudewa ta afka musu shine ghilza, sai suka samu rudewa cewa ya ana ɗiban ganima a ƙasa, duk kafirin masu riga sun gudu, wani ya taro silke, wani ya taro kuɗi, wani ya taro kaza, mu muna nan a sama an bar ba mu da komai. Wannan abin sai ya ruɗe su. Wannan ruɗe kuma ta zo musu ne a lokaci ɗaya. Fazi'a, malaki cewa lokaci ɗaya qabilatul wad'u tamaman. Malaki wannan ya juya labarin gaba ɗaya. Abin da musulmi suke kirgawa na nasara a lokaci ɗaya kawai sai abin ya juye, sai zama yanzu ana cin nasara ne akan musulmai, ba su suke cin nasara ba. Haka Allah yake abinsa. Lokaci ɗaya za ka kana cin nasara akan musulmai, lokaci Allah sai ya juya. Dan haka wa addat ila ilhaqil khasa'ir al-fadihati bil muslimin. Wannan ma ya ce ya riskar da asara mai girman gaske a cikin tawagar mayaƙan musulmai. Wa kanat takunu sababan fi maqtalin nabi. Wannan abun har ya so ya zama sababin kisan annabi. Wannan abin da wayannan sakowar mayaƙan ya kusa zama sababin kisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan Allah ya taƙaita ba. Saboda an riga an gudu an bar annabi, babu kowa sai annabi. Har ma an shedan Iblis ya fito ya yaɗa cewa ma annabi ya mutu. Da haka duk abin da zaka gani a filin yaƙin kawai zaka na ganin mushrikai ne, ba za ka ga musulmi ba. Masu guduwa cikin Madina har sun riga sun je gari, wasu sun riga sun gudu, wasu kuma sun je suna su baya a makafirai, wasu sun koma tawagar Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka abin da ya tarwatse, sai zama ba ka ganin musulmai gaba ɗaya, duk wanda aka gani ma kawai kashewa yake yi. Kai za mu zo mu ji an kai matakin da musulmai sun fara kashe junansu ma. Sun zuci rikicewa. Za musulmi ne za a kashe ma baka san kashe ba, saboda sun riga sun rikice, sun riga sun tsorata, jini ya hau kansu. Saboda kana ga ganin ƴan uwanka musulmai gaba ɗaya an kashe su a ƙasa. Da haka sai suka riga suka rikice, suka shiga cikin tawagar kafiran ma, kawai duk wanda ka samu kawai kashewa kake. Sai musulmai aka sai kafiran suka matsa baya, suka bar musulmai suna ta kashe kan saboda sun fahimci sun rikice. Shine matsalar saba umarnin annabi. Wa qad tarakat aswa atharin ala sam'atihim. Bari ga wannan sakowar da mutanen saman nan suka yi ya bar wani abu mai muni, ya bar wani abu mai muni a tarihin da musulmai suke ji a kunnuwansu. Yadda da daga an zauna a waje kullum sai a dinga labarin ai a Badar mun yi kaza, ai a Badar mun yi kaza, ai a Badar mun yi kaza. Yanzu kuma sai zama idan ana magana ba sa so a ɗauko labarin Badar ɗin ba ballantana Uhud. Saboda idan a Badar an yi kaza, to kuma a Uhud ai an yi kaza. Kaga sai zama an yi 1-1. Ya zama nasarar da aka ci a Badar, barnar da aka musulmi a Uhud ta goge wannan nasarar da aka ci a Badar. Sai zama yanzu Badar ɗin ma ba a maganar ta. Wa alal haiba allati kanu yatamatta'una biha ba'da al-badr. Malai sai zaman to kwarjinin da suke jin daɗin shi, suna alfahari da shi, Suna nuna isa da shi, suna jin daɗinsa bayan Badar gaba ɗaya ya disa shi, ya disa shi. Laqad aslafna nususul awamir shadida allati asdaraha Rasulullah. Malaki a baya fa mun karanta series of orders, jere-jeren jerin gwanan dokoki da manzon Allah ya dinga ba maharba saman nan. Annabi ya ce kar ku sauko, kar ku sauko. Manzon Allah ya ce idan kun ga an kashe mu mun ƙare, har ni ma an kashe ni na mutu, an kashe kowa. Annabi ce ku ku zauna, kar ku sauko.
Na'am.
Idan mun ci nasara kar ku sauko. Idan akwai buƙatar aika ku zo, zan sa ku zo. Ya annabi zai raba ganima ya hana su? Wanda suke gari ba su zo yaƙi ma annabi zai raba da su ba. Kaga wannan abu shi ya jefa ɗan adam a cikin masifar da yake ciki. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Amma su sai suke ganin ga wani ya taro kaza, wani ya taro kaza, sai suka yi gaggawa. Shi yasa duk inda ka fiye gaggawa za ta jefa ka cikin masifa ne. Al'ajilatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Bi sanne sannu daga Allah ne, gaggawa daga shaytan ne. Shi yasa wani malami lissafa na cikin kaba'ir zunub fa gaggawa, ya ce babban zunubi ne a wajen Allah, kamar matsayin zina da sata da luwaɗi yake. Ya lissafa cikin kaba'ir zunub, duk da Zahabi bai kawo ba cikin kaba'ir zunub, amma wasu malamai suna ga girman gaggawa. Kaga wannan abin da ya jefa su kansu da musulmai cikin haɗarin ai gaggawa su ne. Shi yasa manzo Allah ya ce inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Ba za a taɓa bin abu a hankali sannu sannu ba, face abin da kake so ka in ka ba a hankali sai yayi kyau. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu. In ka cire sannu sannu cikin aiki kai gaggawa, to zai bata ma aikin ne gaba ɗaya. Allah maɗauki sarki yana da zaɓin yana da dama ya ce wa duniyar nan gaba ɗaya da sama da ƙasa da komai kun fayakun. Amma Allah ya kwana 6 yana halittar sammai da ƙasai. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Kuna kafircewa Allah da ya halicci ƙasa a cikin yini biyu ne, kuna sanya masa kishiyoyi, wannan fa shine ubangijin halittu. Summa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'in lisa'ilin.
وجعل فيها من فوقها.
Allah ya sa duwatsu, ya sa man fetur, ya sa gwalagwalai, ya sa amfanin ƙasa a cikin kwana biyu. 2 plus 2 4. An yi halittar ƙasa kwana biyu, an sa albarkacin ƙasa kwana biyu, kwana huɗu. Sun mastawa ila sama. Allah ya ce sannan sai nufa kuma yin sama.
وهي
Wani dukhan, Allah ya ce lokacin ta turnike da hayaki. Sai Allah ya ce a lokacin sai na yi sama. Ƙasa kwana 4, sama kwana 2, kwana 6. Idan Allah ya so a kun fa yakun ya gama sama da ƙasa.
قضاهن سبع.
Amma Allah yana so yana maka cewa ka bi a hankali, duk abin da za ka yi ka bi a hankali. Gaggawan ba shi da alkhairi. Ko a ibada ne in kai gaggawa sai Allah ya karɓa. Ana so ka bi a hankali. To wannan gaggawa sai sa annabi ya ja musu kunni, annabi ya gaya musu, ya gaya musu, ya gaya musu. Asaraha Rasulullah ila haula rumat. Manzala ya yi jan kunne ma wa'annan maharban cewa duk abin da zai faru kar ku sauko. Bilzumihim mawqifihim. Abin da annabi ya gaya musu shine ku zauna a inda kuke, kar ku taho, ku zauna a inda kuke. Min aljabal, ku zauna a wannan kan dutsen. Fi kulli halin min an-nasri wal hazima. Manzala ya ce idan ma mun yi nasara ku ku zauna, idan ma an yi nasara a kanmu ku ku zauna, kar ku sauko. Annabi ce kar ku sauko. Walakin ala ragmi hadhihi al-awamir mushaddada. Malai ce duk da irin wannan jan kunne da tsawataswa da annabi ya musu mai tsanani, lamma ra'a haula rumat, su wannan maharban da suka leko ido suka ga annal muslimina yantahibuna ghanaimul adu, suka ga musulmai suna ta tara ganiman kafirai, kowa ya gudu, wani ya taro, ya riko silke, ya riko takwabi, ya riko wane ne, ya tattaro, ya zo ya tara, ya tafi ya ɗebo, sai ga ana tarawa. Galabat alaihim atharat min hubbid dunya. San abin duniya, san kyalkyalin duniya kawai sai kwashe su. Wannan duk ba kayan duniya ba ne, zalika mata'ul hayatid duniya, kayan duniya ne ai. Duk sai kwashe hankalinsu. Daga nan faqala ba'dhum li ba'd, sai sashi suka ce wa sashi, al-ganima al-ganima, ana tara ganima, ana tara ganima, ana tara ganima, ana tara ganima. La ilaha illallah. Zahara ashabakum, ai sahabbai yan uwan musulmai mun ci nasara, mun yi nasara a wannan yaƙin. Fa ma tantazirun, me Me kuke zama a sama? Mu sauka ƙasa mu ma mu ɗiba. Amma ƙa'idun Abdullahi bin Jubair, kwamandan wanda manzo Allah ya sa ƙarƙashin, ya sa jagorancin su ƙarƙashin sa, Abdullahi bin Jubair, faqad zakkarahum awamir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace ku tsaya, ba magana mu sauka ba ne, ba magana ganima ba ne. Annabi ya ce duk abin da ya faru mu zauna a nan, kar mu sauka, mu yi haƙuri mu zauna, shine cin nasarar mu. Kada mu saba umarnin annabi, za mu sha wahala. Wa qala anasitum ma qala lakum rasulullah, sun yanzu har kun manta ne annabi ya ga muku na jan kunne? Kun manta me manzo Allah ya gaya muku? To amma ka san adam, dan tsakanin dan adam da kuɗi. Me ba ku dariya? Tsakanin adam da kuɗi? Abba, ai idan kana so ga abin da zai halakar da dan adam, ka haɗa shi da kuɗi. Abu uku duk dan adam da ya tsallake shi, in ya tsallake shi aljanna ba ta mishi wahala ba. Ka bujiro da harkar kuɗi ya wuce, matakin farko. Ka bijirar da shi akan mace ya wuce, mataki na biyu. Ka bijirar da shi akan mulki ya wuce, wani aljanna ba ta bashi wahala ba. Allah, in ka kula ba akan abu guda uku nan, dan adam ya je barar da addininsa, duka addinin ya bara. Shekararsa 50 yana bautar Allah, idan talauci ya mar wani gware, Allah na gaya maka, in talauci ya mar wani gware, wallahi sai ya fara bi ta koriya ma ya je. Akwai mutumin da fa aikinsa shine idan aka yi hatsari ya dinga zuwa kan gawar da wuri ya fasa ya cire zuciyar tana sayarwa in mafiya. Babban mutum mai shekara kusan 50, wallahi da aka nuna mun shi nace yanzu an ba shi kuɗin ma me zai yi da shi a wannan shekarun nasa dan Allah. Mai shekara 50 fa, ko mun gane sannan? Haka mace, idan mutum yana son mace, kawai sai dai ka roƙi Allah ya rufa masa asiri kawai. Wani bawa Allah da ya wata yarinya, tana ba ta son shi. Ya ce ya yarda ta aure shi, in ta aure shi yau, suka yi kwanan aure yau, gobe a ji abin shi ya mutu. Ko muna ganewa? Dan adam akan mace, za a ga wani ya mutu akan mace duka. Ya mutu baya bacci, baya cin tuwo, baya zuwa kasuwa, baya komai, ya zo ƙofar gidansu ya zauna ya kira ƙaninta suna. Idan aka ba wani ta kyauta, kyauta a bashi da duniyar nan, a ce an haɗa masa duka, zai ce a radin Allah baya so. Amma wani kuma shi ita Allah ya jarraba da sansa. Haka mulki, dan adam akan mulki zai barar da addininsa. Zai yi wuya ga mutum ya zo neman mulki bai rasa imaninsa ba. A haɗa shi da bokaye, a haɗa shi da matsafa. Wani wajen da wani mai mulki, wani na ba da labarin cewa wanda yana neman mulki da suka za su je wajen wani malami. Lokacin ana zaune kalau, lokacin su ba mu ba nan, an kawo shi daga wani gari, wata jiha, yana neman kwamishina. Ka ji ba? Daga suka sauka a mota, kamun su je inda malamin yake, sun yi tafiyar kafa ya kai na awa 3. Ana ta tafiya, ana aka je aka samu wani tsoho, wani ƙazami. Wallahi a cikin wata bukka shi kaɗai, ashe wai boska ne shi. Ana zuwa aka masa bayani, ya ce me kake so? Ya ce so nake a maida ni kwamishina na. Daɗin kwamishinan me kai? Ya ce na riƙe kwamishinan gona ne. Ya ce shi kake so a maida ko kuma wani kake so a maida ka? Sai ce a ni dai kawai kowanne ma a maida ni. Ya ce ni da nake so da ba kwamishinan kuɗi. Shi malamin fa, kai ka ji fa, aikin Allah. Wallahi, kun ce muku wallahi, wannan kwamishinan da ni da shi muka wannan magana. Muna tafiya a mota bana mantawa. Suna ina ji suna waya da malamin, sai baya son na gane me ake faɗa. Shekaru kamar 10, 12 ko 13, baya so na gane me ake faɗa. Sai suna, ka san idan mutum yana magana, misali idan yanzu yana magana da budurwa, to haka ne yana magana da abokinsa akan mace. Eh, ai da je gidansu, kawai tashi sai ya fito min da wai ya maida kai wawa wai. Wai ya maida matar wai namiji wai kai ne wawa wai. Wai kai ne wawa wai. A haɓa da Allah.
To yana haka wai sai yana ta magana da wakilin malamin, ana ta magana wai kar na gane. A ba tun yaushe. Awa walakin al-aghlabiyyah sahiqa malai ce amma sai dai wannan galabar mai waciyar lam talqa li hadha tazkir balan. Malai ce ba ta barwa wannan ambaton wani abu mai alwaci a ƙwaƙwalwa ba. Wa qalat, take cewa wallahi la natiyanna na yi tsallake ko? Ba na yi tsallake ba?
Haka ne.
Anasitu ma okay wallahi la natiyanna nas fala nusibanna min al-ghanima. Sai su wannan waqalat, su wannan tawagar da suke cewa za su sauko, Abdullahi bin Jubair yana ce musu kasu sauko, sai suka ce wallahi la nulqasi, wallahi mun rantse har sai mun sauko wajen mutanen da ke ƙasa, mu ma mu riski rabonmu cikin ganimar da ake samu. ثم غادر 40 رجلا أو أكثر هؤلاء الرماة مواقعهم من الجبل. An samu mutum ya kusan mutum 40 suka bar inda annabi ya positioning ɗinsu. Yadda manzo Allah ya ce kai ka tsaya waje kaza, kai waje kaza, ku waje kaza, duk inda annabi ya ajiye su gaba ɗaya suka bar wajen su. Kusan mutum 40 fa suka bar guraben su akan wannan dutse. Waltahiqu bi sawadil jaysh, suka zo suka shiga cikin tawagar sojojin sahabbai da ke ƙasa. Liyushariku fi jami'il ganima, saboda wai su taya sojojin ƙasa su ma tara ganima kar ai babu su. Wa haka za khalat zuhurul muslimin, wannan sakowar nasu sai ya yi wa musulmai baya. A bayan musulmai dutse ne a bayan su.
Mm.
Ga dama ya annabi ya tsara, annabi suna ƙasa, rumat yan kan dutse suna baya a saman dutse. Annabi ce ku rufe mana bayan mu, kar a zo mana ta baya, mu kuma mun sa su gaba. Yanzu kaga saukowar da wayannan suka yi, yanzu sun buɗe bayan.
Mm. Shikenan.
Kaga yanzu daga wayannan sun raba kansu sun zagaya ta baya, an wasu annabi kuri, abin da ya faru kenan. Malai yake cewa walam yabqa fiha illa ibn Jubair wa tis'atin aw aqalla min ashabihi. Basu bar kowa a wannan kan dutsen ba sai shi shugaban sa Abdullahi bin Jubair da kuma mutanen da ba su wuce mutum 9 ba cikin wanda manzon Allah ya ce su zauna tare da shi. Waltazimu mawaqifahum, su wannan ka amma sun zauna a inda annabi ya ajiye su, musammimina alal baqa'i, sun yi zaman dirshan akan za su zauna sai lokacin da manzon Allah ya ce sako, hatta ya azana lahum an yubadiru, har sai annabi ya ce ku bar wajen ku sako, sannan za su sako. Kaga biyayya. Khalid ibn Walid, to ga yadda za a aika aikan. Shi kuma Khalid kwamandan wannan mayaƙan da suke so su kawo hari kan dutsen.
Mm.
In ba kuma ta ba satin da ya wuce mun faɗa, sun kawo hari su ɗaya, Abdullahi bin Jubair suka mai da su.
Mm.
Suka kawo hari kan dutsen, suna so su saukar da 'yan kan dutsen don su samu daman cin wasu annabi da ke ƙasa.
Mm.
Abdullahi bin Jubair ya sake mai da su, sai da aka yi har sau uku. To yanzu shi Khalid bin Walid ya qumu bi khuttati tawqi'ul jaysh Islami, ya ga wayannan sun sauko. Daga nan sai ya fara tsara yadda za a kewaye musulmai, sai ya samu tawagar mayaƙan su ya ce to ku ci gaba da tsaya ta gaba, wayannan da suka tsokare wajen sun bar wajen, mu za mu zagaya sai musu gaba da baya. Kaga to an funo mu ta sama a bayan su za mu dinga musu ruwan kibiya, ko kuma a ƙasa mu raba musu hankali biyu, sai su rasa ina su tarfaɗa. Wanta Khalid bin Walid hadhihi al-fursati zahabiyya. Khalid sai yi utilizing din wannan chance mai tsada da ya samu. Ya ga wata dama, to sai ya ce bari ya ƙoƙari ya ga ya more ta wannan damar kada ta ƙwace. Wannan dama ce mai tsada. Fakara bi sur'atin khatifa, sai ya gaggawa da wurwuri, yayi sauri a ɓoye ila Jabal Rumat, ya hau zuwa kan wannan dutsen da ake Jabal Rumat, li yaduru man khalfahu ila maqatil jaysh Islami, domin wanda suke bayansa na sojoji su taya shi a kewaye bayan sojojin musulmai. Kenan a sa su a gaba, su Khalid suna sama sun sa su a baya, ga yan wasu kuma ta ƙasa sun saka su gaba. Falam yalbas an abada Abdullahi bin Jubair wa ashabahu. Khalid ibn Walid yana hawa kafin ka ce minti da ya kashe Abdullahi bin Jubair da wani mutum tara kurmus. Yanzu kama bar maganar yaƙi, waye zai sanar da su annabi cewa akwai mutane a sama? Babu ai. Inda a ce ma sun ɗan yi tsawon rai da za su ce yanzu manzo Allah to kowa ya bar gindin dutsen nan, a sanyi a canza matakin yaƙin, a bar gindin dutsen. To amma shi Khalid yana hawa, matakin farko da ya fara shi ne sai ya ga kafin sa Abdullahi bin Jubair Su sanar da saƙo masu annabi sun kashe su. Kawai suka kashe Abdullahi bin Jubair da wannan mutum tara suka kashe su a take. Yanzu haka kan dutse ya zama sai Khalid da sojojinsa, babu kowa cikin musulmai. Malik ke cewa illa baban da zai rage musu wanda suka tsira ashabu rumat su ne kadai wanda suka sauka suka je neman ganima, su ne kawai suka rayu. Thumma taqala ala almuslimin min khalfihim. Daga nan fa Khalid ya ce to yanzu ba sa nan ba, eh to ku tsaya. Ya tsaya, suka yi tsari, suka yi plan, suka tsara yadda za su yi shi. To daga yanzu kuma ga yadda za mu fito musulmai. Kawai kafin ka ce mai sa annabi sai suka fara jin kibiya ta sama, kibiya, kibiya. Kai da kake kasa yana za ka daga ka harba mutum da yake kan dutse? Ai ba zai yi ba. Wasa'a fursanihi sai hatan Arafa biha al-mushrikuna al-munhazimuna. Mayakansa da ke bayansa suka yi wata kururuwa, suka yi wani ihu, wanda wannan ihun ne ya sanar da mushrikai da suka gudu bin taqawul jadid cewa fa an samu canji da wuri. Ba kun gudu ba, ai yanzu gashi mun dawo, mun sa muku nasara, ku dawo. Su wannan wanda suka gudu suka hango, suka ga hankalin sahabbai yayi sama kan dutse. A ta yaya za su sami mutum da yake sama? Kawai suka ga a tsaye da wata fursa, an raba mana hankalinsu. Kare na yi sama, su suka dawo. Fanqalabu alal muslimin, daga nan kuma suka dawo sai kisa, kisa, aka dinga kashe musulmai. Wa as'at imra'atu minhum, akwai ta mata a cikin kafiran da ta yi sauri, sunanta Amratu bintu Alqamatul Harisiyya, ta yi sauri farafa liwa'ul mushrikin. Dama kun san mun yi magana a baya lokacin da wannan bawan ne ya mutu, kawai tutar mushrikai na ƙasa, kawai wannan mata na zuwa ta daga tuta sama, alwadi ala turab wanda aka jefar da shi a ƙasa. Kawai mushrikai suna ganin tuta ta yi sama sai suka ce a to nasara ta dawo mana. Faltaffa haulahu, kawai sai suka dinga taruwa a gindin tutar. Fatawar haular mushrikin wala su bi ijtama'u bi, suka taru a gindin wannan tutar. Mace ta riƙe tunda zaka tabbatar an ci musulmai da yaƙi. Yanzu a ce wai tuta ma har mace ya ta riƙe, wani kaskanci ne wannan. Ai raini ya kai raini mai. Ba a barin tuta a hannun mutum da yake rago ba sai asalin gwarzo ba. Amma yanzu wai saboda zunzurutun ma ba maganar tsoro, ba maganar wani tashin hankali, mace ce ma ta daga tutar mushrikai. Ana nuna musulmai cewa asalin cin nasara zai faru kenan. Wanada wa tanada ba'dhum ba'dan, sashi suka dinga kiran sashi, wane ku dawo, wane kuma. Ka san dama jeji ne, akwai abin da ake cewa echo. Me echo da Hausa? Reflected sound ba? Kururuwa. Yau idan kai magana irin ka ji tana ta ƙara maimaituwa da kanta ɗin nan daji. Da haka sai zama kawai na yau sai zama kawai in kai magana sai ka ji na nesa ma ya ji, saboda jeji ne, daji ne, kawai dajin Allah ne. Hatta jama'a al-muslimin, ai mushrikan nan suka dawo kan musulmai, suka cewa muka kama, suka dawo kan musulmai. Wa tabatu lil qital, suka tsaya tsayin daka kuma aka fara yaki sabo. Wa uhida al-muslimina min al-amam wal khalf, su waɗannan suka tare musulmai ta gaba, Khalid ta sama ta baya suka tare musulmai. Wa waqa'u bayna shiqayn, kawai shiqai rahayi, sai zama musulmai sun shiga cikin kurin kafirai. A tsakiyar filin yaƙin musulmai suna nan, amma bayan su kafirai, gaban su kafirai. Ina za ka gudu ka je ka? Babu. In za ka hau dutse su ne a sama. Idan ka ci za ka yi gaba, gaban da za ka yi an tare ka, gefen ka dutse, gefen ka dutse. Dama haka bayan da yake, ɗau da yake yi. A cikin sha ba ka yaƙin ai, a cikin hanya ce tsakanin dutse. Inda annabi ya sa wanda ya ce ku tare mana bayan, gaban hanya ce, nan ne mushrikan suke. Yanzu kuma gashi an bayan ya budu. Nan hanyar da za ka bi ka fita mushrikai ne a wajen. Sama kan dutse da tare baya mushrikai ne a wajen. Gefen nan dutse, gefen nan dutse. In ka hau ma su ne a sama, in ka hau ma su ne a sama. Muna ganewa? Maliki cewa to yanzu mawqifur rasulul basil iza a amal tawiq. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani gurbi na ihu da daga murya cewa a dawo a lokacin da aka riga aka kiwaye su annabi. Kaga ka kiwaye su annabi, gaban mushrikai, mushrikai, bayan mushrikai. To annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai fara ihu. Da aka ce albasil shine irtifa'u saut. Annabi ya daga muryarsa sama yana cewa ibadallah, a dawo bayan Allah, a dawo. Wa kana rasul sallallahu alaihi wasallam hina idin fi mafrazatin saghira. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sarki bawan Allah, yana cikin wasu 'yan tawagar sojoji da suke gadin sa ne mutum tara, bakwai mutanen garin Madina, biyu mutanen garin Makka, su ne kadai suke gadin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi bai gudu ba. Sai da zaka tabbata manzo Allah asalin namiji ne. Duk wannan yamutsin da aka yamutsa, Wallahi wallahi annabi yana nan a waje bai gudu ba, cewa yake ma a dawo. Tis'at nafar min ashabihi fi mu'akhkharatil muslimin, annabi yana ƙarshen bayan sahun musulman da suka rage.
Mm.
Tara suna gaban shi, annabi yana bayan su. Kana yarqabu mujallalatul muslimin, annabi yana ƙoƙarin bin dakon cewa musulmai su tsaya su doge kar su gudu, Allah zai agaza.
Mm.
Wa mutalatul mushrikin, annabi na cewa mu dage mu kore su. Yanzu ga wannan yaƙin ya zama yaƙin cin nasara ba, ya zama self defense. Self defense ya yi. Sai na za ka ci za ka yi yaƙin cin nasara nan, sai dai ka yi ƙoƙarin da ka rayu ne. In bughita bi farasani Khalid mubaridatin kamila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan fara jin alaman cewa fa ana dan kawo hari, ana dan kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin masu Khalid ba su gama bayyana da yawansu ba. Mushrikan nan sun dawo sun ji hankalinsu, annabi su sun yi tsammanin iya wa'annan ne kawai suka dawo. Kafin ka ce me, kawai sai manzo Allah suka fara jin ruwan kibiya ta sama. A annabi sai ga ashe abin babba ne, ashe ba iya wa'annan ba ne matsalar, ga asalin matsala a sama. Fa kana amamahu tariqan, sai zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba yin zabi sai tsakanin biyu ɗaya. Imma an yanju bi sur'ati bi nafsihi wa ashabihi tasa ila masjid ma'mun, ko ne manzo Allah yanzu da shi karan kansa da waɗannan mutum tara da suke gadin sa, annabi ya san yadda zai yi ya tseratar da su zuwa wani waje wanda za su samu aminci. Sai na za a fito shine matakin farko, ba hanya. Wa yatruku jaysha wal mutawwiq ila masirihi masiratil maqdur, ya ƙyale sojojinsa wanda aka kewaye su nan zuwa ga kawai abin da Allah ya kaddara zai faru da su. To annabi ya zai iya wanda suke gadin sa, annabi kaga suna ƙarshen bayan musulmai ai, annabi kuma yana bayan su ana ba shi kariya. Amma annabi sai ya ga to yanzu da ni da wayannan ya zani, tunda su wayancan sojojin mu suna gaba musulman, mu muna baya, mu da ni da mutum tara nan, annabi ta yanzu mu iya wayannan ya za a yi mu samu mu yi sneaking mu samu wani da za mu tsira mu bar wayannan da aka kewaye su. Abin da ya faru Allah ya kaddara zai faru da su shine abin da zai faru da su. Wa imma an yuqatil bi nafsihi, ko dai mataki na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski rayuwarsa, ya sa kai cikin hatsari. Fa yadu ashabahu li yajma'ahum hawlahu, wanda suka gudun ma annabi ya tattaro su gaba ɗaya da na gabansa, kowa da kowa ya zo ya zama a haɗu a waje ɗaya, a dunkule a haɗu a waje, za a yi ƙarfi yayi.
Mm.
Sabanin wasu suna can wasu suna nan, a haɗu a waje ɗaya. Wa yattakhidhu bihim jabahatun qawiyya, sai zamanto da wannan haɗuwar da za su zo su yi da tawagar annabi mutum tara, sai a samu wata mafaka mai ƙarfi, ya shuqqu biha tariqul jayshi lil mutawwiq ila hidat Uhud.
Mm.
Wannan ƙarfin da za su yi sai su samu su kutsa da wannan sojin da aka kewaye, su kutsa cikin mushrikan, sai su samu wani gindin dutse su samu mafaka.
No.
In aka je gindin dutse aka samu mafaka, daga nan sai aka to kuma wani irin matakin za a ɗauka. Amma a wannan filin, a wannan sararin, a wannan sahara ba abin da za mu iya yi. Amma mu je mu samu wani ɗan tsukun waje kamar ɗan kowa ko kwaka ko ɗan wata hanya matsukiya mu shiga dukkan mu makale, tun da kaga ai tsakanin harbiya da za a kuma akwai kariya, sai mu shiga mu tsaya mu ba wa kanmu kariya, iya abin da za mu iya kenan. Wa hunaka malaka a wannan lokacin ne tajallat abqariyatur rasul, ƙarfin halitta na manzon Allah ya bayyana.
No.
Ƙarfin halitta manzon Allah lokacin ya bayyana. Wa shuja'atuhu, mazantakarsa da ƙwazonsa a lokacin ya bayyana, al-munqati'atun nazar malici wadda ta wuce tunanin ɗan adam. Lokacin annabi aka gane cewa manzon Allah ba irin manzon Allah ba rago ba ne. In ga kula ka tuna a baya ai su sahabbai da manzon Allah ya cewa mu zauna a gida ya zo mana gida, kai suke sa Hamza da sauran suke nuna manzon Allah kamar ya tsorata ba.
Mm.
To annabi yanzu ya nuna musu cewa ba tsorata ba ne. Faqad rafa'a sautuhu yunadi ashabahu, annabi daga muryarsa yana cewa ilayya ibadallah, annabi yana cewa kowa ma ya zo shiga bayana ya tsaya. To daga nan tsorata ne, kowa ya zo wajena kawai, ilayya ibadallah, kowa ya zo ya samu baka a bayana. In ba ha ba in ba annabi sai na yi. A ana maganar wuta ta yi wuta, kai kaɗai kana sa zo a bayan ka tsaya. Annabi ya ce ilai ku kawai ku zo wajena, kowa ya zo bayana ya tsaya. Idan Allah ya kaddara wallahi sai ayi harin ba zai samu annabi ba. Haka ba dama dama ne Allah yake bayarwa ba.
Wa huwa ya'rifu anna al-mushrikeena sawfa yasma'un. Annabi fa ya sani cewa kiran da yake mushrikai za su ji. Qabla an yasma'u al-muslimun, kafin mushrikai su musulmai su sautin sa, mushrikai sun jayi. Walakin da wani dahum annabi, amma duk da haka ya dinga kiran musulmai, wa da'ahum, ya dinga kwada musu kira, mukhatiran bi nafsi, annabi ya sa kai cikin hatsari. Dama dirikcin akan wa ake ne duka? Akan sa ne ba? Amma yanzu kaga maganar da yake ai yana nuna position da yake ai a wannan gurbin da gashi an taho da ƙarfin tsiya ana neman sa, annabi sai yake magana dan ma a inda yake, kuma cewa yake a zo a shiga bayan sa a kuya. Ba irin ka ba kadan gare ya cikin gida ce kace mata ka cire. Na ba labarin kadan gare ya cire. Allah ka rufa mana asiri. Malai yake cewa fi hadal azarfu daqiq, malai a wannan yanayi mai cike da hatsari, mai cike da wahala. Wa fi'lan faqad alima bil mushrikuna fa khalasu. Malai ce kuma hakan ya kasance, mushrikai sun gane annabi yayi magana dan sun san shi ai, sun ji muryarsa, sun gane kawai kafin ka ce ne kaman damusa ko zaki ya ga nama, kawai sai aka yi kan annabi gaba ɗayansu, dukkan mushrikan mutum 1000 da wani abu kawai sai kan annabi. Inda sun same shi ɗan yanki na za su cinye shi ko ne. Qabla an yasila ilayhi muslimun, kafin a ce musulmai sun dawo, mushrikai sun zo kan annabi gadan gadan. Tabaddul muslimina fil mawqif. Malaka daga nan sai kisan da aka dinga wa musulmi a wannan garin dawowa, garin musulmai su dawo, sai kisa ya dinga faruwa. To musulmai suna baya sun gudu, mushrikai suna gaba, annabi yana nan. Wanda suke baya annabi ya ce su zo su same shi, kaga ai ba su isa su wuce kiran da annabi ya ai mushrikai sun ji kafin musulmai su ji. Kaga kenan yanzu kafin musulmai su kutsa su zo inda annabi yake, ai sai sun keta ta cikin waye? Kafiran ba? To kafirai kuma ai nama bai babban nan wuka mai cikin baki ba ne, kawai sai kisa. Malam yake cewa amma muslimuna falamma waqa'u fi tadwiq, malam su musulmai lokacin da suka ga sun fada cikin wannan hatsarin na an kewaye su, qala sawabu ta'ifatun minhum, wasu daga cikin su kawai sai suke ganin cewa abin da suke nema ya samu. Falam takun tahimmuhuma illa anfusuhuma, sai zan babu abin da za su yi wa kariya kawai sai kansu. A dama ta samu mana, waye ne gane na gudu, shikenan. Faqad aka da tariqul firar, kafin ka ce ni gudu gudu, kisa kafa mai ce ban baki ba. Dama akwai da suna neman hanyar guduwa, sun samu dama, kawai sai mannewa. Wa tarakat sa'atul qital, a filin yaƙin ma gaba ɗaya ne su a rasa. Wa hiya la tadri ma zawaraha, idan mutum ya sa kanshi a gaba yana gudu, ai sai me yake faruwa a baya bai. Irin wannan kuma a filin yaƙi malamai suka ce ƙarya ne da shi, wanda an ana fara yaƙi ba gama bai gudu ba, da shi da guntun yaƙi ba san waye gwanin ƙarya ba. Shi guntun yaƙi yana so ya nuna cewa yana na aka gama, shi kuma yana nuna cewa guduwan nashi ba wai ya gudu saboda kashi ba ne, sai da aka gama ne gudu. Wa farra min hadhihi ta'ifatu ba'd ila al-madinati hatta dakalaha. Wasu daga filin Uhud ba da suka fita 100 ba su tsaya suka je garin Madina. La ilaha illallah. Wala da suka fita a guje, kai Allah sarki, kuda an cire masa kai ya ce rai dai. Eh ba shi na wasan ba, an cire kuda kai ya ce ayya rai ne, rai akwai daɗi amma ga ta raba shi da nashi. Dan haka wa fara min hadhihi ta'ifatu ba'd ila al-madinati hatta dakalaha wa talaqa ba'd ila ma fawqa al-jabal. Wasu kuma da suka rikice, da suka tashi guduwa suka kan dutsen da suka suke, me suka yi? Bayan sun kai kansu ba. Wa raja ta'ifatu ukhra fa qala, wasu kuma da suka rikice, da suka juya da baya, sai suka shiga cikin mushrikan ma ba su sani ba. Su sun kawo kansu ba. Wanda suka shiga cikin mushrikan sun kawo kansu, wanda suka hau dutse sun kai kansu wajen Khalid. Wal tabasal askarani falam yatamayyaza. Daga nan kawai mayaƙan suka cakuɗe, musulmai da kafirai, aka riga aka daga yan dan wake shinkafa da wake ya zama dambu, an riga an haɗu kawai. Fa waqa al-qatlu bayna fil muslimina ba'dhum ba'da. Kawai to musulmai sai ga sun rikice ai, yanzu neman ya za su fita a wannan yanayi suke, kawai sai zama kowa ka samu ba ka ganin waye a gaban ka waye a bayan ka, kai kawai ta ina za ka samu kariyar da wani bai taɓa ka ba. Mushrikai su gane haka sai suka janye kaɗan, sai suka bar musulmai a tsakiya, su ya su kowa yana kashe ɗan musulmi, yana kashe ɗan uwansa musulmi. Eh mana, Ƙurar yaƙi ta tirnike, kuma ga su riga sun rikici. Da aka sai zama musulmi an ba su suna kashe junansu. Wannan ya kashe wannan, wannan haka suka kashe junansu. Eh, shi ne saba abun magana annabi ne. Saba magana annabi na da hatsari. Baka ji ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Majah, yake cewa idan mutane suka dinga zina, zina ta zama a fili, annabi ya ce to ku shirya. In dai ana zina a fili ba wani ba a dan wasuru da sirrantawa farilla farilla ne. Ba a dan sirranta zinan ma ana yin ta a fili ba. Dan girman Allah ka gaya mu. Da yanzu halin da yake faruwa na zinar da ake a duniya, me bambancin yadda ake kallon zinar yanzu da zinar da ake yin ta akan layin nan? Gaya bambanci. Me kaɗan ɗin? Gaya bambanci ita na zama kaɗan ɗin. Kaɗan ɗin ba kawai baka da data ne. Haka ne gaya mu. Kawai baka da data ne shi ne kawai za ku. Kuma muna ganewa kuwa? Ba sai dai Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsallakar da mu wannan bala'in ba. Manzo Allah yake za fa shafihi zina. Idan zina ta yawaita, manzo Allah yake cewa Allah zai jarrabu wa'annan mutanen da abba'un, bala'in annobobi kala kala. Annoba Ebola an gama ta, corona ai lasa, aka yi lasa, bayan lasa ko ta ba? Kafin Ebola, kafin corona. Na wasu uku ne? To haka. Kuma ka duba wani abu da Allah ya yi wa al'umma. In dai kai musulmi ne, sai Allah ya sama kwanciyar hankali. Wannan cutar da ake ta fama da ita yanzu, ana ta fama da ita ba? Har yanzu a inda ta fito ma an gagara gane kanta. Duk wanda yake bin gidan jaridu zai gane wannan. An kasa gane kanta har yau. Kullum information da ake bayar kanta yana saba da gobe. Tun da ta fito har yau, tun Nuwamba ba ta fito ai. Har yanzu an ga shekara take nema fa, saura wata uku suka shekara. Amma har yanzu kana gani kullum information da ake akan ta daban. Yau a tana tsammanin kaza, gobe a tana tsammanin kaza, jibi a tana ganin kaza, gata a ce ana ganin kaza. Kullum abin da yake faruwa daban da abin da ita cutar take nunawa. Shi yasa kowa yanzu ya haƙura ya zira wa sarautar Allah ido kawai. Kowa ma ya ce a cigaba da harkokin kawai, wanda za su mutu za su mutu ne kawai. Ka zo da India fa miliyan 5 fa jiya. Ran India mu muna 51,000, India miliyan 5 fa. America miliyan 10 sha wani abu, ta kashe kusan mutum miliyan 2 wani abu. Ka duba Brazil ta kashe mutum kusan miliyan 1 wani abu. Ka duba ina ta kashe kusan mutum nawa. Har yanzu kuma an gagara tare ta. Idan ana ganin cewa wannan hanyar za a ba a yaƙe ta, Allah sai ya nuna wani abin cewa ba wannan bace hanyar. Da an mata kallon virus, an mata kallon infection, an dawo ana ganin cewa kaza, ana ganin transmission ɗinta, hanyoyin transmission ɗin ma yanzu duk sun yi zero null. World Health Organization sun ce hanyoyin transmission ɗin ma sun zama null kawai. To ta yaya za ka gane transmission ɗin? Da an ce kaza, an zo an ce ba haka ba, an zo an ce kaza, an zo an ce ba haka ba, an zo an ce kaza, an zo an ce ba haka ba. Manzo Allah ya ce in dai ana zina a fili ba, in dai zina ta yawaita, a shirya wa annobobi kala kala. Bayan wannan ma in dai ba dina ba sai ta zo. Eh mana, na ruwan Allah kuma. In Allah ya ga dama, muna zaune a masallacin nan, Allah sai sa mala'ika ya yi busa ɗaya, dukkan mu mutu. Kafin gobe Allah ya tada wasu sabbi, kuma juma'a mai zuwa yi haji a nan. Wallahi da wani malamin da wasu mutane. Ana Allah ba zai iya ba ne? Ilimin ba Allah ba ne gida ma, in Allah ya gida ma sai zuba musu ilimin akan su kawai, daga sun zo ko karatu za su gaba da yi. Sunan Allah, Allah zai yi haka. Shi yasa saba umarnin annabi yana da bala'in hatsari, yana da bala'in hatsari. Allah ka kiyaye shi mu. Malai yake cewa wasu kuma suka shiga cikin musulmai suka ga yaki. Malai ce fa waqa al-qatl fil muslimina ba'dhum min ba'd. Rawal Bukhari an Aisha. Imam Bukhari ya rawaito daga Aisha take cewa lamma kana Uhud, ranar yaƙin Uhud, hazamar mushrikuna hazimatun bayyina, mushrikai sun tarwatsa musulmai tarwatsawa wadda kowa ya ganta a fili kawai. Fasaha Iblis, shi kuma Iblis alaihi la'natullah sai ya kururuwa yake cewa ai ibadallahi ukhrakum, sai ce ya ku bayin Allah na ƙarshen ku, ai ihtarizu min wara'ikum, shine ku haɗu da dabba ku tare ta bayan ku. Faraja ulahum fajtala fi ukhrahum, mushrikan da suka gudu da wanda suka rage kawai suka dawo suka haɗa a waje ɗaya. Iblis ya musu shaida cewa na farko su da su haɗu da wanda suka rage na ƙarshe a haɗu a waje ɗaya, musulmai an samu matsala a cikin su. Fa basara Huzaifa. Huzaifa ya ce da ya tsaya ya kula Fa iza huwa bi abihi al-yamani, sai ga ashe babansa ne al-yamani. Mushrikai musulmai su yasu sun jira a kansa, sai saran shi suke yi. Fa qala ay ibadallahi abi, ya ce bayan Allah babana ne fa, musulmi ne ko babana ne, musulmi ne. Kafin ka ce ne an masa saran da ba zai rayu ba, kuma sun yi wajen su ba kansu kariya ba. Qalat wallahi majtazau anhu hatta qatalu, bas an kar cewa su dage makaman ba akan shi har sai da suka kashe shi. Fa qala Huzaifa yaghfiru Allahu lakum. Kada musulmi an kashe babansa, ƴan uwanshi musulmai sun kashe babansa. Huzaifa sai ya ce ina muku addu'a Allah ya yafe muku kisan da kuwa musulmi babana. Kuma yanzu kai da muke kashe babanka, kana ganin waye sai raba kuma Allah ba? Amma shi a hakan ma addu'a ya musu. Qala Urwa, Urwa ya ce wallahi ma zalat fi Huzaifa bi baqiyat khairin hatta la yahiq Allah. Huzaifa bai gushe ba yana da wani sai guntu, wani gwaggwaban alkhairi. Kai abin da ya faru shi ne ta da ya samu gwaggwaban alkhairi lokacin da manzo Allah aka gama yaƙi, annabi ya samu labarin ga abin da aka baban Huzaifa shi al-Yamani. Manzo Allah sai ce zan biya ku diyar kisan kuskure da musulmai suka yi masa. Huzaifa sai ce ya manzon Allah, na bar wannan diyar a madadin sadaka musulmai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a cewa Allah ya sadaka kai ma ga alkhairi. Yace wannan addu'a ta fi diyar da za a bani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.